Kafin su sake dawa fili.
Senegal, in going off, had broken the rules. Morocco.
Wakilin BBC ya ce CAF ta ce fitar da 'yan wasan na Senegal suka yi ta saba doka. Don haka ne aka baiwa Morocco ci 3-1 da kuma kofin na AFCON. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta ce za ta ɗaukaka ƙara don soke hukuncin da ta bayyana a matsayin wanda ba za a lamunta ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Isra'ila ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa a kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, inda wasu daga ciki suka fada yankuna masu cunkoson jama'a a birnin Beirut. Dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta a tsakiyar unguwar Bacura bayan umarnin ficewa daga yankin da suka bayar tun da farko. Harin ya fada kan wani gida kusa da fadar gwamnati, kuma an samu rahoton cewa wasu na daban sun kashe mutane shida tare da raunana da dama. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dakarun Isra'ila na ci gaba da kutsawa cikin Labanan ta kudanci, inda suke bayar da umarni ga mutane su yi ƙaura kafin su ƙaddamar da lugudan wuta a yankunan. Yayin da Isra'ilan ke tsananta lugudan nata, gwamnatin Labanan ta ce mutane fiye da miliyan 1 aka tilastawa barin muhallinsu, yayin da kuma aka kashe wasu 880 a hare-haren Isra'ilan. Ƙasashen yamma da dama dai sun soki harin da Hezbollah ta kai wa Isra'ila, amma sun buƙaci Isra'ilan kada ta ci gaba da kutsawa cikin ƙasar. An riƙa jin ƙarar fashewar bama-bamai a arangamar da ake yi tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah, musamman ma a ƙauyukan da ke kan iyaka. Isra'ila dai ta ce dubban dakarunta sun kutsa cikin Labanan, kuma za su ci gaba da kutsawa da nufin kawar da mayaƙan Hezbollah da kuma bayar da kariya ga jama'arsu. Dakarun Isra'ilan na kai hare-haren nasu ne akan duk wani abu mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah, ciki har da bankuna, waɗanda Isra'ilan ta zarga da taimakawa ƙungiyar.
To gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, wasu 'yan hamayya a ƙasar sun soki matakin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kan ci gaba da ziyararsa zuwa Birtaniya maimakon mai da hankali kan harkokin tsaro da suka addabi ƙasar. 'Yan adawar dai na wannan suka ne bayan wani hari da 'yan ƙunar baƙin wake suka kai Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Lamarin da ya janyo asarar rayukan mutane 23 da kuma jikatar fiye da 100. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin manyan 'yan adawar a Najeriya irin su Atiku Abubakar ya ce ya yi mamakin yadda shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsallake ya tafi Birtaniya don ziyarar da aka shirya masa, duk da irin mutanen da suka mutu a yayin harin kunar bakin waken da aka kai a jihar ta Borno, wanda ya ce hakan ya ƙara fito da halin ko in kula da gazawar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu wajen kare 'yan ƙasar. Abdulrashid Shehu Basharaɗa ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun Atiku Abubakar ɗin.
Kwarai da gaske akwai gazawa a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Bola Tinubu, domin za ga cewa matakan da suke ɗauka babu wani sauyi, babu wani ƙoƙari na ganin cewa wato an cire al'umma daga cikin wannan yanayi.
Duk da umartar manyan hafsoshin tsaro da su koma Maiduguri.
Ai babban matsala ba wannan bane ba. Duk abin da zai zama cewa an fi mai da hankali akan siyasa a ciki, duk abin da za ka yi ba zai kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli, musamman ta tsaro. Yanzu a ce ana irin wannan yanayi, shugaban ƙasa kai ko na ɗan irin ɗaukan hoto ne, ai zai iya zuwa Maiduguri, daga Maiduguri ya wuce Ingilasta.
Haka zalika ita ma babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta PDP ta yi makamanciyar wannan suka. Alhaji Umar Sani shine mai taimaka shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki.
Irin wannan abu abin alajabi da kuma abin nusawa. A nan ƙasan an yi rasuwa a Yanyan, kuma mun riga mun sa kamfen a Kano za mu je mu karɓi Malam Ibrahim Shekarau, ba mun je mun ga mutanen, mun yi addu'a kuma mun ba da dama a yi duk abin da ya dace. Amma da muka je Kano an ce me yasa muka tafi Kano bayan an yi rasuwa a Yanyan. To ballantana wannan mutane 23 sun rasu, sannan mutum sama da 100 sun ji ciwo. Shugaban ƙasa da ya kamata ya tsaya ya ji me ake ciki, wanne mataki zai ɗauka ya yi maganin wannan abun, ya tafi abin shi, ya tafi Birtaniya.
Shi ma ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawan Najeriya daga jihar ta Borno kuma ɗan jam'iyyar APC, Sanata Ali Ndume, takaicinsa ya nuna kan yadda gwamnatin jam'iyyarsa ta APC ta mayar da hankali wajen ci gaba da harkokinta na siyasa.
Ya kamata a irin wannan halin gwamnati ta bar komi ma ta sa hankali akan tsaro da walwalan jama'a.
Musamman ma da suka ba mu hope akan an kafa doka ta ɓace da kuma Amerika ta yadda ta ba mu tallafi don a kawo ƙarshen wannan abun. To kwatsam sai gashi hannun agogo ya koma baya. Duk abin da za a yi inda ya tsaya akan maganganu mutane ba su gani a ƙasa ba, kaga ba za a ce an yi ƙoƙari ba. Abin da ya kamata a yi shine a dukuba akan wannan abun, a mai da hankali gaba ɗaya, kuma in an fara sai an kawo ƙarshen tukuna, ba wai a je a dawo ba.
Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran Najeriya, ya mayar da martani.
Abinda mutane ke cewa wai cewa bai nuna damuwa, wannan ba gaskiya ba ne.
Suna ganin cewa ya kamata a ce idan har ran 'yan Najeriya na gabansa su ne suka fi mahimmanci maimakon ya tafi wannan taro.
Gaskiya ne cewa wannan abu babban al'amari ne, kuma ko kafin ya taho sai da ya rataba hannu a kan sanarwa na kansa. Kuma tafiyan nan ba wai ta siyasa ba ce, tafiya ce da aka yi saboda mutanen Najeriya, kuma harkar tsaro na cikin abubuwan da za a tattauna. Ya ba da umarni duk wani babban hafsan hafsoshi su wuce garin Maiduguri su tabbatar da an kawo ƙarshen irin wani al'amari.
Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu da ake sojojin Najeriya a Ajilari da Baga da kuma Dambuwa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun siyasa a Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ya kaurin suna wajen sukar ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike bisa zargin yi wa shugaba Tinubu aiki wajen rusa jam'iyyar hamayya ta PDP. A yanzu ya ce kamata ya yi 'yan jam'iyyar su bi shugabancin riko na jam'iyyar na ɓangaren Wike. Sule Lamido ya ce shugabancin na ɓangaren Wike ya samu amincewar hukumar zaɓen ƙasar INEC. Don haka shi ya kamata a bi don warware rikicin jam'iyyar. Ga ƙarin bayanin da yawa Zahar Dillawan.
Na kira Turaki, sanata Turaki da Makarfi, mu zana cewa mu kira kowa da kowa a zuwa hakura, in ma me mu ba mu haƙuri. A ƙoƙari ga kwamitin na caretaker wanda yake zai ɗauki yau da aiki bayan da babun lasa abin nan sa kare. Na sha faɗa ba kula ba. To shi Wike da yake da hankali ya zama ne ko gane ba. Ya san cewa idan aka zo ta daga wata babu wani abu a ajiye, to babu shakka babu na PB ba a sama. Saboda haka ya kira aka zo aka taro aka wannan yake aka caretaker. Ko ka san sa ko baka san sa, magana da shine akalla yau da abin da yake ajiye a ƙasa.
Shi Wike kenan.
Eh, shi Wike. Kuma da aka zo aka je aka yi sa aka je kotu a Ibadan, aka zaka ce wannan kwamitin Wike shine kwamiti na yanzu. An faɗa a doka. Sannan an yi taron kuma zaɓe a ƙasa. An kira shi wannan ɓangaren Wike shi je wannan wurin. Ka gani ko? Saboda haka ko ka san Wike ko baka san sa, a yanzu wannan keta na sannan shine ainihin a kuma zaɓe a Najeriya yanzu. In dai za mu zo a tabbata cewa an ma PDP wani ainihin mafita don a yi takarar nan gaba, to dole a zo a zauna dukkaninmu. Na fi faɗa cewa mu juna mu afuwa a yafiya, sannan a kira Wike a zauna da shi a ce wannan kwamitin da ake da inaka a sake, wato mai reconstitution ne, reconstitution.
Wato a sake masa fasali.
A sake masa fasali. Ka ji ko? Kowa da kowa ya shigo da kowane ɓangare ko da kowa.
Amma doka ta ba da damar haka?
Ko kware kware fa. Saboda haka idan aka zo aka sai fasali, sai a je a shiga nan, sai a miƙa kuma zaɓe cewa shine mun sake fasalin wannan kwamiti kaza kaza, dama akwai shi, to mun musu kuskure ma kowa da kowa kaza kaza a gashi.
Amma ana zargin shi Abdulrahman Muhammad a matsayin wanda yake wa Wike aiki saboda ya durƙusa da PDP.
A wautar mu dukkaninmu da gangancin mu da dabarun mu na banza, dukkaninmu din ga baki ɗaya kaf shine wannan giyo da ake yi, waye ki ribarta APC, Tinubu da APC. Wannan abun wato cewa a'a wane ne wane ne wane wane ne, akwai haɗari.
Amma a baya kana cikin masu sukar shi Wike kan zargin cewa yana yi wa Bola Tinubu aiki a PDP. Shin me ya canza yanzu Sule Lamido da ke goyon bayan ɓangaren da ake zargin cewa suna son ganin bayan PDP?
Wike ya ce ba APC, ya faɗa ko? Ya ce yana Tinubu aiki amma ba APC, shi na PDP da Fintiri da gwamnan Dauda na Zamfara. Kaji ko? Da ainihin Kefas da Mutfwang duka je commission Ibadan, dukkanin su baki ɗaya kaf suna ina yanzu? Ba suna APC ba? Ko gani? Saboda haka shine ke cewa wato abin nan shine, kaji ko, wajen son zuciya da biyan buƙata.
Amma ta yaya za ka gamsar da 'ya'yan jam'iyyar ku na PDP cewa ɓangaren nan na Wike su ne za su tsamo PDP daga halin da ake ciki na zargin cewa sun jefa ta a ciki?
Idan kace ɓangare fa, kaji ko, shine tunda ai zo yanzu shine ai yanzu a wajen ma ɓangare ma kana kaza kaza, an ce ba jami'a sama ko an yi hukunci ai ko an yi hukunci ko ba jami'a sama ko. To idan ka ce ba abin nan ba, in ba ɓangaren Wiken ba, ina PDP take? Wike yadda zai a zauna yadda mu zo mu zauna shine gaba ke mu ce kai Wike jami'an nan abubuwa ta kowa da kowa shigo.
Shin kamar wani alkawari aka yi wa Sule da ya dawo ya mi'ara koma baya kan matsayarsa?
Idan ka ce alkawari, wa zai ma alkawari? Magana shine matsayin yanzu idan ana magana shugabanci shine dole zai yana hange ya san kuma me haƙƙin shugabancin. Me wane wani ba san ra'ayin nawa, me wani zage ni. Har magana shine ai shi yasa ake cewa yanzu ba zai Jingir zage na wani ba, amma fasa ya fasa yi eh, saboda haka ai shine shugabanci da mu ai.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ke nan. To yanzu haka a Jigawa da ke Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a mai da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Isra'ila ta ƙara tsananta hare-haren sama da na ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. Tumadalla. Yayin da Najeriya ke fama da ƙarin taɓarɓarewar tsaro da ta zama tarnaƙi ga ilimin 'ya'ya mata, masu ruwa da tsaki na kiran a ƙara himma wajen ganin miliyoyin 'yan mata a arewacin ƙasar sun kammala aƙalla sakandare. Da yawan 'yan mata ne ba su iya kammala karatunsu na firamare da sakandare, baya ga ɗimbin waɗanda ba sa zuwa makarantar ma baki ɗaya saboda dalilan talauci da al'ada da sauransu. To sai dai wata gidauniyar bunƙasa ilimin 'ya'ya mata a garin Zaria mai suna Girls Child Education ta ce ta tashi tsaye wajen taimakawa mata wajen kawar da ƙalubalen da ke hana su samun ilimin. A baya-bayan nan abokin aiki na Isiyaku Muhammad ya kai ziyara garin na Zaria, ga kuma tsarabar da ya yo mana.
Is she correct? Yes. Tama for her. Atama. Atama. Do we have Y on the board? Yes. What is our
Na samu kaina ne a wannan karatu na musamman daga lokacin da muka shiga SS2. Suka zo suka ce za su taimaka mana a dinga mana extra lessons saboda mu ciwa abin da muke buri a rayuwa. Saboda yawancinmu ba za
Wata ɗalibar sakandare a garin Zaria na da dogon buri a rayuwarta na ganin ta je jami'a, inda take son karanta fannin gano cutuka ta hanyar ɗaukar hoto, wato radiography.
Ilimi ga 'ya mace abu ne mai amfani, ko bata taimaka wa wasu ba, ta taimaka wa 'ya'yanta da waɗanda suke kusa da ita, mafi mahimmanci ma danginta.
Ga Khadija Said Ismail, ɗalibar ta fito daga gidan masu ƙaramin ƙarfi a yankin karkara, ba ta da tabbas ko wannan burin nata zai cika. A arewacin Najeriya, dubban ɗaruruwan 'ya'ya mata ne har yanzu ba sa zuwa makaranta ko kuma ba sa iya kammala karatu. Duk da ana ta daɗa kwarzanta batun cewa ilimi ne ginshiƙin rayuwa. Wani rahoton hukumar raya ilimi, kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ya nuna cewa adadin 'ya'ya mata kusan miliyan 5 ne a Najeriya ba sa zuwa makaranta, kuma rabin su arewacin ƙasar suke. Sai dai Khadija Sa'id Ismail ta yi gamdakatar, wata gidauniya yanzu ta ɗauki nauyinta, inda ta sanya ta a cikin ɗaliban da take baiwa horo na musamman domin su cika burinsu na rayuwa.
Sun taimaka wa rayuwarmu, sun ba mu abin da ba kowa ba ne zai iya ba mu shi. Kirana ga gwamnati shine ta taimaka ta buɗe irin kalan program ɗin nan wa ɗalibai waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin da za su iya kai su wannan manufar.
Akwai dai ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane da yawa da suka dukufa kan ƙoƙarin rage illolin matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma waɗanda ba sa iya kammala makaranta a yankin.
Kuma manufanmu shine neman goyon bayan gwamnati da a maida ilimin 'ya'ya mata ya zama kyauta, mai tsaro da inganci na tsawon shekara 12, kuma a rubuta shi ya zama doka, da kuma neman goyon bayan iyaye da su tallafa wa 'ya'ya mata su koma makaranta.
Cibiyar tallafawa karatun 'ya'ya mata ta Center for Girls Education na cikin irin waɗannan ƙungiyoyin masu ƙoƙari.
Ni ce Director ta Center for Girls Education, cibiyar da muke tallafawa 'ya'ya mata su sami ilimi, su koyi sana'a, kuma su zama mutane na gari. Sunana Habiba Muhammad. Center ɗinmu ta fara tun 2007, kusan shekara 18 kenan. Yaran da muka fara aiki da su ba su wuce yara 64 ba. Kuma a shekarar nan mun yi ƙoƙari mun kai yara kusan 45 makarantar secondary daga primary. A yanzu muna da tallafi da muke wa yara na programs da suka kai kusan guda bakwai haka ko takwas. Abin da muke yi shine mu tabbatar da cewa yara sun je makaranta, sun na iya ƙoƙarin su gama karatun nan, kuma su ko shiga makarantun gaba da secondary, ko kuma su koyi sana'a da zai taimaka musu.
Gidauniyar wadda ke garin Zaria a jihar Kaduna ta ce burinta shine ganin 'ya'ya mata sun samu ilimi domin inganta rayuwarsu da ta danginsu da ta ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar Khadija Ismail, wata matashiya mai suna Amina Yusuf, 'yar asalin garin na Zaria, Ta ce ta taɓa zamanin za ta iya kammala karatun firamare ba. Inda ta ce har karkararsu aka je aka fara koya musu karatu a ƙofar fadar mai anguwa.
Ta dalilin wannan cibiya ta Center for Girls Education da ta zo karkaranmu, alhamdulillahi, ta ɗauke mu, ta ce tana so ta biya mana kuɗin makaranta da littafan karatu da na rubutu. Sannan za ta riƙa mana wani lesson da ake kira safe space a cikin karkaranmu. Duk lokacin da muka taso daga makaranta, bayan mun koma gida mun ci abinci, sai mu zo ƙofar gidan mai unguwa, akwai fadan shi, a nan muke yin wannan karatu. Ana koya mana yadda za mu iya karatu da rubutu. A nan ne har na samu ƙwarin gwiwan da zan iya magana a ko'ina, su communication skills da decision making da negotiation duka. Tun daga matakin sakandare da suka ɗauke mu, suke biya mana kuɗin makaranta, littafai da duk abin da muke buƙata. Bayan mun gama secondary school ɗin, suka yi mana training na cascading mentor, suka ɗauke mu domin mu riƙa bin malaman nan da suka koyar da mu, mu ma mu je mu ga yadda suke koyar da na ƙasa da mu a cikin karkarar mu. Gaskiya ina alfahari da haka, da kuma abin da suke ba mu da shi muka tattala na koma makaranta, na biya wa kaina kuɗin makaranta da duk wani abu da ake buƙata a makaranta.